Ka ba na ganin ma in kai sallah da kafu ma za ka yi sallah da suran da ta kai kafu. Domin kafu ɗin nan da kake gani, kahuwo ko ba shine Alƙur'ani ba? Allah yana rantsuwa ne da ƙarfin bugawan numfashin manzon Allah. Sai da ya rantse da ƙarfin numfashin bugawan manzon Allah, sai ce wal Qur'anul Majid. Saboda kaga haka, numfashin Annabi so ɗaya ya fi ƙarfin kauni so 100,000. Shi yasa Allah ya sa Annabi bai bacci. Ya ce ido na tanamu ainaya wala yanamu kalbi. In Annabi ya yi bacci, halitta sun mutu kawai. Annabi bai bacci. Wata rana yana bacci, sai matan shi ta tashe shi lokacin sallah yayi. Yana tashi kawai sa takalmi ya wuce masallaci ya sallah ya dawo, bai alola ba, bai kurkura baki ba. Sai matan ta ce, ina da tambaya, me yasa kai haka? Yace, a ka ce in za mu yi sallah mu yi tsarki, mu yi alola, sannan mu je masallaci, amma kai na tashe ka, ka tashi ka shiga masallaci, baka kurkura baki ba, baka canza alola ba, bacci kake yi. Me yasa kai haka? Ina tambayan ka. Yace, Ummu Salamata, da ni da ku ɗaya ne? A nan kawai ya kamata ka tambayi kanka. Annabi na mashori, amma ba irin naka ba. Annabi bai taba tusa ba tunda Allah ya yi shi. Annabi bai taba hamma ba. Annabi bai taba irin haka magwas ko kwarnafi, Annabi bai taba yi ba. Kuda bai taba taba jikin shi ba shi tunda Allah ya yi shi. Kuma Annabi ke da kyau iri uku. Da safe kyan safe daban, daga ƙarfe 2 kuma zuwa 4 kyanta daban, daga 4 kuma zuwa dare kyanta daban. Kuma yana da kyau a farkon ƙuruciya, daga ƙuruciyan shi zuwa shekara 20 kyan daban. Wannan kyan ne ya ruɗi na Hadija, ta ce sai ta aure. To daga kyan 25 ɗin nan zuwa 30 zuwa 40, wannan kyan kuma daban ne. To kyan da ya yi kuma daga 40 zuwa 63 ya fi waɗancan kyau, saboda yana tsufa ne yana ƙara kyau, yana tsufa ne ana ƙara rinawa, yana tsufa ne hasken na canzawa. In ka ga Annabi da daddare yanzu, wannan kyallan ba ga blue ga green ba ga ja ba, to in yamma ta yi haka Annabi yake zama, sai ya canza ya zama blue, sai ya canza ya zama green, sai ya canza ya zama ja, sai ya canza ya zama yellow, sai ya koma. A wurin shi ne hawainiya ta ɗauki wannan sirrin.
حمدا وشكرا دائمين على النعم للمستحق الحمد رب محمد، واختارنا لحبيبه المختار من أخيار خلق الله بمحمد.
To kun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To wannan annabi, irin wannan annabin, abin da ya sa muka ɗauko muku maganar irin wannan annabin, Annabi shine sayyidul awwalina wal akhirina, Annabi shine sayyidul anbiya'i, Annabi shine sayyidul mursalina. To saboda a cikin shi aka fitar da sayyidul awliya'i, a cikin shi aka fitar da sayyidul arifina, a cikin shi aka fitar da qutbul maktum barzakh wal barzakhul maktum, a cikin shi aka fitar, shine Shehu Tijjani. Dan uwa, Shehu Tijjani Allah ya zaɓa mashi wannan watan kusa da kakan shi manzon Allah. Kuma mu ne muke cewa Shehu Tijjani jikan Annabi, amma dan Annabi ne, dan Annabi ne. Annabi bai taba ce mashi hafidi ba, sai dai ya ce mashi ibni, ɗana. Mu ne muke cewa jika, domin shi Annabi idan ko kai ko ni wani auri mace sharifiya, duk abin da ka haifa, to gadon da ka haifa da ita sharifiyan ba naka bane, gadonta gadon gadonta gadon ƴaƴan ƴaƴan suna bin jinin Annabi ne, ba naka bane. Domin Allah ya ba Annabi duk abin da sharifiya ta haifa, in dai jinin Annabi ne, to sirrinta yana jikin ƴaƴan duk da ta haifa. Kai can ga kanan ne dai an barka kawai cincin, kai cincin ne, amma ɗanka ya fi ka daraja saboda jinin uwarsa. Mu ne kawai ba ma wannan abin. Shi yasa Shehu Tijjani ya hana cewa kada almajirin shi ya auri sharifiya, saboda akwai haɗari.
Shehu Tijjani ya yi mana wancan, ya ce sai ka san, in ka san zaka kiyaye kashedi guda 12.